Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, wato Politics and Business, da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Shiri ne na 'yan majalisar 'yan jarida, kuma 'yan jaridan gashi go cikin majalisa, za mu iya kiransu 'yan majalisa su ma kenan ko koya ne, ban sani ba, amma dai ga Hajiya Madina Dauda, kila za ta fassara mana tunda ita take ɗauko rahotanni daga majalisar ƙasa. A cikin wannan majalisa dai 'yan jaridun sun riga sun zauna tsaf a cikin wannan majalisa domin su ba da gudunmuwarsu akan abubuwan da za mu tattauna a wannan lokaci, a wannan rana, a daidai a wannan kuma gidan talabijin na PMB. Da farko dai, kamar yadda na bayyana, akwai Madina Dauda na Dabo. Muna miki marhabin lale da zuwa wannan majalisa.
Barkanmu da warhaka.
To, ban sani ba ko a kin shigo a matsayin yar majalisa ne?
'Yar majalisa, eh, majalisar kuma ta dattawa ba.
To, aka to muna miki barka da zuwa. Sai Sani Ibn Saleh, kai ma gashi nan shi ma a cikin wannan majalisa a shirye yake da ya ba da gudunmuwarsa ɗari bisa ɗari.
Eh, a majalisar 'yan
'Yan jarida, shi mai farautar labarai ne kuma a majalisa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sai Abraham Abba Unaji, muna maka marhabin lale da shigowa wannan majalisa.
To, shine dan majalisar wakilai.
To, yayi. To, barkanku da zuwa wannan majalisa. Kamar yadda muka bayyana cewa yau abubuwan da za mu tattauna ba wai baku saba jinsu ba ne, kun saba jinsu, kuna ma jinsu, kuma abubuwan ne suka neman su gagar kundila. Abubuwan sukan zo za su sun yi kamari ta yadda yanzu an ja daga tun ba a koma kan teburin shawara ba. Tayin da gwamnatin tarayya ta yi ma ƙungiyar kwadago na naira 1,000 har 62 sun sa kafa sun shure kafin ma a je ga dan na san gwamnati da kuma karaban gwamnati, musamman ma'aikatar kwadago, suna shirye su sake gayyatan su su koma teburin shawara. Da haka ba za mu yanke ƙauna ba, kila a samu daidaito, a samu daidaiton bakin zare, saboda ita ƙungiyar kwadago ta riga ta dage sai akan naira 200, 250,000.
Da hamsin.
Yawa. To, ita kuma gwamnatin ta ce su kuma gwamnatocin jihohi sun yunkura, waɗanda yawancinsu ma kun sani cewa yanzu ne suka fara biyan 30,000, amma sun yi mitin sun ce za su iya biyan naira ɗaiɗai har 57,000.
Haka.
To, fatanmu dai a wannan majalisa ta 'yan jarida a sami masala, a samu fahimtar juna bayan haɗa gemu da gemu, a haɗu a sami sasantawa domin ci gaban ƙasar nan. Kowa ya sani cewa dalilin da ya sa ƙungiyar kwadago ta dage ba don komai ba sai saboda tsadar rayuwa da yake faruwa yanzu. Mun sani wasu suna cewa ma'aikata ma guda nawa ne a cikin yawan al'umman ƙasar nan, miliyan 250 misali da ake kiyasi. To, amma ba a nan take ba.
A ma'aikata ba su kai miliyan 100.
A'a, al'ummar ka cikin Yawa.
Yawan al'umma. Kusan miliyan 100.
Yawa, an ce ma ma'aikatan gwamnatin tarayya kwanakin baya miliyan 1 ne da ɗoriya.
1,200,000.
To, da ɗari, to kaga kenan. To kila akwai kuma masu kamfanoni masu zaman kansu, kila su ma za su iya fiye da haka kila, tunda ke kila su sun fi yawan ma'aikata.
Sun fi yawan ma'aikata.
Hajiya Madina Dauda na Dabo, kina bibiyan al'amuran nan da suke faruwa.
Gaskiya.
Za ki dan mana waiwaye da aka ce wai shine a dan tafiya, domin mu gano bakin zaren inda za mu warware, a samu maslaha tsakanin gwamnatin tarayya da ita ƙungiyar kwadago. Amma kafin nan, za ga cewa kowa ya dage akan abin da ya dage a kansa. Bari mu koma dan baya kaɗan mu ga shin yaya ma za a tambaye ki yaya ne wannan matsalar ta taso ne, ina ta somo ne? Ba dai wannan gwamnati ta soma ba.
To ai idan ka duba, Abdullahi, ai an daɗe tun da muke aikin gwamnatin muke fuskantar wannan ƙalubale na ƙarin albashi. Da farko an yi ƙari zuwa 18,000. Aka zo aka yi ƙari zuwa 30,000. To a 30,000 kai ba a ma koma 18,000 ɗin. Abdullahi, ba dukkan jihohi suka iya biyan 18,000 ba. Aka zo aka yi ƙari zuwa 30,000. Ko a 30,000 ba dukkan jihohi suka biya 30,000 ba. Kaga wato duk yadda za a yi, bari in gaya maka gaskiya, ni bana bayan gwamnati a wannan. Bana bayan gwamnati.
Ke ma kin bi layin yan kwadagon kenan?
Eh, na bi layi. Zan bi layi saboda ai A'a, yo ko ma menene dalili, fi sabilillahi, bayan mutum ya yi aikin shekaru 35, idan ka bar aiki kila a matakin albashi na 12, abin da ake ce ma level 12 zuwa ƙuriya step 10, 11, 12, 13, ina tabbatar maka yanzu abin da za ka karɓa a fansho ba zai kai 35,000 ba.
Kina da dalili da na sani. Misali. A fansho.
Eh, ina gaya maka wannan. Duk bincike na na yi shi, ba zai kai 35,000 ba abin da za ka karɓa.
Ah, To.
In ka bar aiki a mataki na 13, 14, shine kila ka samu kusan 50,000 a fansho. To Abdullahi, idan ka waiwaya ka jinjina ka duba.
Wannan fansho kenan.
Wai ma fansho kenan.
Kina kai ba ma ma'aikacin ba.
Ba To na na ai na yi maganan albashi ko?
Fansho ne. To wannan Ko kina yi da Sani Ibn Sale ne wannan maganar ke?
A'a, yo kuma na yi maganan albashi na cewa an yi na 18,000, ba dukkan jihohi suka iya biya ba. Aka zo 30,000, ba dukkan jihohi suka iya biya ba. Yanzu ƙungiyar ƙwadago ta ce 250,000 take so, ni kuma ina bayanta.
To.
Zan baka hujjoji na.
To, bismillah.
Saboda Allah, albashin 18, 30 da waye duk da aka yi, ba jiha, misali a ce jihohi 30 da bakwai bakwai har da birnin tarayya.
Shida. Har da Abuja.
In an samu jihohi 10 cikin 37 su ne kila suka iya biyan albashin 30,000. Saura 27 ɗin fa
Ba su iya biya ba.
Ba su iya biya ba.
To ga yadda sun yi.
Ma'aikatan na cikin wahala, domin me? Kasuwa ɗaya suke tafiya da waɗanda suka biya 30,000.
Haka ne.
Ga kuma kayan abinci sun tsawala, duk abin da kake tsammani a duniya ya tsallaka. In aka bani 30,000 ko 62,000, malam, wannan 62,000 zai sai mini cikin kwandon tumatir kashi huɗu, kashi 1 bisa huɗu zai siya. A yanzu dai maganan da ni da kai muke, za a raba kwandon tumatir kashi huɗu, sai a ɗau kashi ɗaya daga cikin hudun nan, shine 62,000 zai siya. Kana ji na?
Abin ya yi tsanani.
Wai ina kai ka kenan. To wannan kenan. To yanzu idan kana da mata ɗaya da 'ya'ya huɗu, ko ma a ce 'ya'ya biyu.
Bare irin mu masu mata huɗun nan.
Misali, suna makaranta 'ya'ya biyun nan, kuma dole ka ciyar da mata, ka ciyar da 'ya'ya biyun nan, ka biya kuɗin makaranta, ka biya kuɗin haya, ka duk abin da kake so a gidanka na kuɗi ne, domin ana biyan ruwa, ana biyan wuta. Abin da kawai ba a biya a Najeriya shine iskar da muke shaƙa.
To shi ma ai ba gwamnati take ba da shi ba.
Eh, Allah ke ba da wannan.
Yawwa.
Shi yasa ba za su iya cewa mu biya ba.
Da sai da.
Ka ji wannan kenan.
Eh.
To ka gaya min, idan aka jinjina aka ɗauka, ɗazun nan ka gama faɗi cewa ina kawo rahoto daga majalisar dokokin ƙasa.
Eh.
Na sha faɗi a wannan dandalin, shekaru na 24 kenan nake kawo labari daga wannan wuri. Albashin ɗan majalisar wakilai, ba fa majalisar 'yan jaridu ba, majalisar wakilai, albashin ta gaskiya, albashin ɗan majalisar wakilai guda ɗaya miliyan nawa?
Eh.
Albashin ɗan majalisar dattawa miliyan 29 da 'yan kai, cikin miliyan 30 kaɗan ne babu.
Albashin shi na shekara hudun da zai yi?
Wata ɗaya.
Hajiya, suna fa jinki fa.
Su ji ni, ai ba ƙarya ba ne. Ga albashin miliyan kaza ne zuwa kaza. Akwai alawus alawus da ake bayarwa, har da alawus na ma'aikata, har da alawus na sutura, har da alawus na menene, duk suna nan a rubuce. Idan aka haɗa jimlar su za su ba da kusan miliyan 30 a wata. 'Yan siyasa da mu ɗin nan muka zaɓa da kanmu. Sai a ce mutumin da ke fita gidansa ƙarfe 6 na safe ba zai dawo ba sai 5 na yamma.
Wanda ya dawo da wuri kenan.
Wanda ya dawo da wuri. In irin aikinmu ne ai sai awa 18 za ka yi.
Sai an ganka. Sai an ganka.
Kana aiki, eh. To sai a ce a biya shi albashin 62,000. Wallahi bana goyon baya.
To.
Bana goyon bayan gwamnati a wannan. Gara gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu su yi yunƙuri
shugaban
Su ba ma'aikatan gwamnati 250,000 ɗin nan shine takaitacce. A'a, ɗan majalisar wakilai na amma na 'yan jaridu. Ai magana ta gaskiya, abinda ƙungiyar ƙwadago ta nema, ta nemi 615,000 ne a wata.
To.
To ni ma na ce wannan yayi yawa. Amma a tsaya a 250 ɗin.
To Hajiya, To Hajiya, tun da kin nuna kina goyon bayan, ba mu sani ba shi wannan akwai dan fansho a cikin mu, kasan kin sani.
Ina goyon bayan su. A yau mu duka mai
To ba sani ba, dan wannan ma maganan da ake yi na ƙara albashi, dan fansho ba ko ba zan shi ba a yi.
A wani magana ba yanzu na gama lissafa muku ba. Wanda ke matakin albashi na goma sha biyu zuwa Eh?
To kaga ba Allah ba ya da iya. To
Fanshinsa bai kai 35,000 ba.
Ibn Sale, kaji inda ita a Madina Dauda na Dabo ta karkata, ban sani ba kai an ce kai dan waiwaye mu gano shin ina ne aka somo abin, ina aka kwana, ina za a tashi.
Ni a gaskiya ra'ayina ya bambanta da nata.
To.
Saboda ni abin da nake la'akari da shi shine idan ka duba tarihin ƙarin albashi a Najeriya tun daga wanda aka yi na Adebo,
A Adebo ba ƙarin albashi ba ne ba.
Aka zo aka yi na Udoji.
Bonanza ne abin da ake
Bonanza aka bada ba. Adebo.
Aka zo aka yi na Udoji. Sannan aka yi na ƙare-ƙaren da aka yi a zamanonin gwamnatocin sojoji, har aka zo na gwamnatin farar hula.
Baya.
Wani abin da yake a fili shine tun ma Najeriya bata kawo haka lalacewa ba. Duk ƙarin albashin in an yi shi shine da babban abin da yake haddasa tsadar kaya.
In an yi ƙarin albashi.
Ana ƙarin albashi, 'yan kasuwa suna ƙara farashi, komai yana tsawwala.
Su ma 'yan kasuwa. Ƙwarai.
Saboda haka ni a nan ina ganin babbar matsala ita ce su shugabannin ƙwadago ma ba su ma san meye damuwar ma'aikacin Najeriya ba. Don haka ba sa tambayan abin da zai taimaki ma'aikacin Najeriya.
A'a, sun ce suna bayani cewa tsadar rayuwar nan ya sa suka kai.
Ai, Kai kana zaton cewa ai ana maganar tsada, ba a ga tsada ba sai an gama maganar ƙarin albashin nan, sannan za a ga tsada.
To.
Saboda haka za sai sun ma gwammace dama ba a yi ƙarin albashin ba. In dai ƙarin albashi ne. Abin da ya kamata inda su 'yan ƙungiyar ƙwadago sun san abin da suke yi.
Dalili To.
Ba ƙarin albashi za su nema ba.
Me zai kamata su nema?
Shi ƙarin albashin ba sai an neme shi ba. Saboda dokar tsarin albashi da ake da ita ta sa kowace shekara 5 dama dole sai an yi masa gyaran fuska. To a dokar abin da su 'yan ƙwadagon idansu yake rufewa. Dokar fa tanadin da take yi shine an ce review, a turanci ana nufin gyaran fuska. To kaga in an zo za a yi irin wannan gyaran zai iya ƙaruwa, zai iya raguwa.
Haka.
Gwargwadon yadda yanayin tattalin arziki yake. To in ka duba shi albashin ina ake zuwa da shi?
Kasuwa.
Magana abinci, magana kiwon lafiya, maganar sufuri, maganar
Duk suna ciki.
Karatun yara.
Karatun kai kanka ma mai karɓan albashin da na iyalinka.
Yara.
To wayannan makasudai na rayuwa, muhalli, su biyar ne a nan albashin yake tafiya. Su 'yan ƙwadago da sun san abin da suke yi, ba za a iya mai da mafi ƙarancin albashin nan a yau ɗin ya koma 10,000. Amma a nemo wace hanya za a bi. Lokacin da na fara aikin gwamnati, na tarar a ma'aikatan gwamnati ana ba da car loan.
Kwarai kuwa.
Na ga babana ya ci car loan, na ga yayana wanda nake bin shi ya ci wannan irin car loan na gwamnati.
To car loan 5,000 ka kuma sayi mota har da canji.
Daga Daga ma'aikatarsa.
Kwarai kuwa.
Ka gane ko?
Akwai 'yan 3,000 ma.
Misali.
Bana ba harka.
A wannan lokacin.
Irin wayannan abubuwan ai za a iya dawo da su. Sannan maganar samar da muhalli a yi shi da gaske.
Wai, to.
A'a, Ibn Sali, gaskiya ban yadda da wannan bayanai na Yanzu kana nufin sai a koma albashi 10,000 a wannan yanayi na duniya da ake ciki?
Ka gane? Eh, a kin yi naki, bari bari in gama na. Za a iya koma in abin da ba na ce yau a koma ba, za a iya komawa.
Ba kuɗi.
Dama
Idan an yi wasan an yi.
To ni abin da yake damuna su 'yan ƙungiyar kwadagon, wato ka san A wannan abin da ake cewa garbage in garbage in kana aiki da kwamfuta, in ka sa bayani na banza, amsa ta banza ce za ta fito. To su ba su yi tambayar abin da zai taimake su ba.
Ko zai taimaki ƙasa ba.
Ko zai taimaki ma'aikata da ƙasa.
Yawwa.
To shine inda matsalar take. Kuma da su ma'aikatan da ita gwamnatin duk suna wa 'yan Najeriya ƙarya.
To.
Kaga tushen matsalar da aka samu ita ce cewa ai sakamakon cire tallafin mai da gwamnatin Tinubu ta tabbatar da shi, ai ba wata gwamnatin jiha da kuɗin da take samu bai ninku.
Me ƙaryan? Eh, shine. Eh, ƙwarai kuwa. Ba ma mai tambayar nan ina aka yi da kuɗin.
Ko ba haka ba? To inda shi Tinubu ya yi aiki da dabarar da Abacha ya yi lokacin da aka ƙara farashin man fetur. Ai kaga cewa aka yi a'a, ba za a zuba ƙarin rarar ƙarin da aka samu ba za a zuba shi a baitulmali na gwamnati kai tsaye wanda za a'a, wata hukuma aka kafa ta PTF, aka nemo wasu amintattun 'yan Najeriya suka dinga tafiyar da ita, aka yi ta bayan aikin da ake a kasafi kasafi, sai a zo kuma a yi wasu ayyukan raya ƙasa daga wannan asusun.
Asusun gwamnati ba.
Kun ga rarar ƙarin man fetur da muka yi, ga inda take, ga abin da za a muku da shi, kuma an yi an gani.
Mai kashi biyun nan An gani. Kuma an gani a zahiri.
To amma yanzu sai aka ƙara kowace jiha, kowace local government sai aka ƙara.
Aka ƙara musu kuɗi.
To na jiha da na local government sai aka tara su, aka kwana aka jefa su a joint account.
To an ƙara ma Ya su a To join.
Na gwamnatin gwamnatin jihohi.
Duk ya koma Ya koma gwamnoni.
To Alhaji, kafin na san bakinka da magana, na san kana da dalilan mafita. To amma kafin in dawo kanka kan wannan mafita din, bari in koma kan Abraham, dan majalisar wakilai ki kira shi ko?
Eh, na majalisar 'yan jaridu.
Na majalisar yan jaridu. To ya ku kuke duban ko a matsayinka na dan majalisa kuma mai ba da gudunmawa a cikin majalisar jarida, kai ya kake kallon al'amarin ne? Ba maganar mafita muke magana ba, mu tattauna dai matsalolin a ƙasa tukuna kafin daga baya ma taɓo mafita.
Tukuna.
Eh to, inda nake gani duka dai maganan da dai aka yi a nan, ina ga cikin duk tafiya ake.
To.
Amma maganan gaskiya ɗaya ne.
To, ba ta neman ado.
Yauwa. Maganan gaskiya ɗaya ne, shine maganan da Hajiya ta yi, mu 'yan majalisa ba mu yadda ba.
To.
Dalili shine mu muna tare da mutane.
Eh, kuna jin.
Muna kuma jin kukansu. To ina ga Hajiya saboda tana tare da manyan ne su wanda sun saba a ɗan shiga kasuwa a kashe miliyan 1. To mu ko muna tare da wanda fa kullum sai ka ji labari daban. Yau dai ina cikin moto, in Allah ya yarda da safe, saboda dan muke samun duka rahoton namu.
Za ka shigo cikin. To kai ba a wajen mai shayi kake?
Yauwa, yauwa, a'a, ni cikin mota ne nake jin labari, sai wani ya ce to kai ka ji yana magana da wai jiya na ba mata na 30,000.
A cikin mota ne.
Wai ta dawo daga ita sai ɗan leda. Sai na shuru, sai ce ai to kai ma naka yi. To ni kuma fa da rigima ma na bar gidan yau.
Yawa, to da me?
Saboda ma ta ƙi karɓar ma 30,000 ɗin. So maganar da muke sai ce a to me yasa take karɓa? Ya ce to in ma ta karɓa, in na dawo abin da ma aka siya ma, to nan za mu ci gaba da faɗa.
Kaga abin da aka siya.
To kaga
Kuma wato to mutum zai je da kasuwan da kanshi kenan, shi ma ya je a jikin shi kenan.
to so kaga a maganan gaskiya ɗaya ne. Kuma na wannan magana a wannan majalisar na ce in dai za a yi gaskiya, na fari shine 'yan ƙungiyar nan ƙwadagon nan ya kamata su koma kasuwa, su koma kasuwanni.
To. To. To su yi mene, su fara sayar da tumatir?
Ba sai da tumatir ba, akwai abin da ake kira price review, ko ana duba yanayin kasuwanci.
To. Eh, farashi. Eh.
Har yau ba su yi ba.
A to ai aka sun ce saboda tsadar rayuwa ne, sun ga komai ya tsada.
A'a to a'a, ni a nawa dai, ni a nawa har yau ba su yi ba.
To me dalilin ka dai kace ba su yi ba?
Saboda inda sun yi, dalili na shine kullum ka je kasuwa yallaɓai, Duk ran da ka je kasuwa komai canja yake.
Yana ƙaruwa ne ko yana raguwa?
Ƙaruwa yake
To.
har gobe. Saboda haka ni a nawa in dai za su yi in dai din 'yan Najeriya suke wannan abu, ya kamata su koma su ji menene matsalan da mutane suke ciki.
Najeriya. Eh.
Ƙarin albashi kan yana da kyau kamar inda Hajiya ta ce ya yi.
Amma
Amma mu a namu in za a yi ƙoƙari, an yi masu ƙoƙari a ba su 100,000 ya yi.
A to nan kun ɗan bambanta da Hajiya kenan.
Eh.
A'a, gaskiya mun bambanta.
Ita 250,000 ɗin ba ta so a rage koko?
A'a, ni kan dubu saboda wannan ma an yi masu ne saboda me?
Eh.
A ɗan ba su ƙarfin gwiwa.
Ɗan to su ci gaba da yajin aikin koko?
Saboda in ba haka ba ka san me zai samu shi wannan, kamar shi inda Yallaɓai ya ce ne.
Eh.
Ya yi magana ɗaya.
Eh.
Ya ce in fa ba ƙara musu albashi ba.
Eh.
Kuma kamar inda Hajiya ta ce, amma ni akan wannan 250,000 ɗin ban yadda ba.
To baka yadda.
Amma na yarda da cewa in an masu ƙari, duk wannan sace-sace da kake ji ake yi a ma'aikatu za a kawar, saboda me lokacin za a sa masu ido.
Kana ganin za a kawar? Anya? To.
Lokacin za a ce eh an biya ku ba ku fito ba. Ai yanzu ka je wasu ministries ɗin wallahi ƙarfe 10 wayansu ma ba su zo aiki ba.
Haka ne.
Saboda suna zama masaƙa, suna zama Suleja, suna zama hanyar Kaduna, suna zama Gwagwalada. To lokaci kan su shigo garin nan wallahi lokaci sai ƙarfe 10. Duk ma wai ya bar gida ƙarfe 6. To in dai za a yi mutanen nan adalci, saboda ni a nawa a ba su 100,000.
To bari mu dawo kan Hajiya. Yanzu za mu nemo bakin zaren ne. Mu lalubo bakin yanzu a matsayinki na 'yar Najeriya mai kishin ƙasar haihuwarta, mai alfahari da ƙasarta, Najeriya ƙasar mu ta gado Hajiya. Me ne kike gani ya kamata a yi a sami masala, a sami fahimtar juna ta yadda za a haɗa gemu da gemu a fidda a'i ga rogo?
To magana ta gaskiya, akwai inda zan ɗan yadda da Abraham na cewa ƙungiyar ƙwadago duk matakin da za ta ɗauka ta riƙa yin bincike kafin ta ɗauka.
Eh.
Amma wannan ban yadda ya shafi albashin da suka nema ba.
To.
Ina kai ka ai.
To.
Bayan an ba da albashin 250,000, to a kafa abin da ake cewa price control a kasuwanninmu.
Ba consumer protection.
Wani consumer protection suna zaune a ofishinsu ne fa, sai in kai ka. Sai in ni da kai mun kai kuka ne, za a ce za su tashi su yi wani abu. Ina neman price control board da aka saba da.
Da a wanda aka sani.
Masu ƙayyade farashin kayayyaki a kasuwanni.
To, sun da za su.
Idan aka ba da 250,000 aka yi wannan, to duk wani ma'aikaci zai ji daɗin kuɗinsa.
Haka. To wannan na ɗaya ke, wannan ɗaya kenan.
Amma matuƙar ɗaya kenan.
To na biyu fa?
Na biyu, kada gwamnati, Ibrahim ya faɗa ya ce gwamnati da waye ɗin ƙarya suke. Ban yadda ƙungiyar ƙwadago na ƙarya ba, amma gwamnati na ƙarya.
Eh, to.
Na cewa, magana ce ta gaskiya. Na cewa idan aka yi ƙarin kuɗi da ya wuce 100,000, gwamnati za ta wahala wajen samo kuɗaɗen biya.
Eh. Eh.
Yawan ma'aikata na gwamnati a Najeriya cikin mutum miliyan 250, miliyan 100 da ɗari, miliyan 1.2 ne ma'aikata.
Ƙiyasi. Eh, na gwamnatin tarayya.
Miliyan 1 da ɗari biyu.
To. To.
Eh, na gwamnatin tarayya ne Hajiya.
Ba su kai miliyan 2.5 ba.
Eh.
Balle a ce kashi 10 ne.
To.
To.
Ka fahimce ni?
Eh.
To rabin wannan ne, wato kashi 5 kenan.
Eh. Haka.
Cikin yawan al'ummar Najeriya su ne ma'aikatan gwamnati. Gwamnatin tarayya, in dai su kaɗai ake wa wannan yaƙi.
Haka.
Yaƙin nan bai tsaya a ma'aikatan gwamnatin tarayya kaɗai ba, 'yan uwa. Ya malala har gwamnatin jihohi, ma'aikatan gwamnatocin jihohi su ma, tunda ai ka ji su sun faɗa da ƙananan hukumomi, sun ce su za su biya 57,000.
Da ƙananan hukumomi. 57,000. Eh.
To ina dalili?
Me ya ci 5,000 ɗin?
Me ya ci 3,000 dai? Duk Najeriya ko 5,000 in dai 62 ɗin ne, to ai ba za su kwatanta kansu da gwamnatin tarayya ba, tunda daga a jihun gwamnatin tarayya suke samun kuɗi.
Eh, eh. Gwamnatin tarayya. To ai sai in ga kuma sun yi ƙoƙari da suka kai shi 57. Ke ba ki ga ƙoƙarin su ba?
A'a, Zan ga ƙoƙarin su nan gaba kaɗan.
To.
Abin da nake cewa, an cire tallafin mai, an cire tallafin komai da kake tsammani, an kuma fara samun kuɗin shiga mai tsoka fiye da da. Abokin muhawara ta a nan, Sani bin Sali, ya faɗi, ya ce kuɗaɗen da ke shiga aljihun gwamnati ya ninka. Haka ne ko?
Haka.
In dai da gaske ne ya ninka. Saboda haka abin da ake ba gwamnatocin jihohi ya ninka yawan abin da suke samu a baya.
Haka.
Saboda haka ba su da wata hujja na cewa idan aka yi wa ma'aikaci ƙari ba za su iya biya ba. Ya kamata su iya biya. Ita ma gwamnatin tarayya ya kamata ta iya biyan kuɗinta. Domin a duba dai mutum 1,200,000 ne kacal ake wannan yaƙin a kansu, har za a kashe wuta. Duk Najeriya ya zama ba wuta, cikin duhu ake, har za a rufe ruwa. Wanda ke kwance a asibiti ma ya je ya mutu ko oho. To wannan ɓangaren ban yadda da shi ba. Saboda haka gwamnati ta fito ta gaya mana gaskiya. Ta cire tallafin man fetur, eh, kuɗi nawa ke shiga, nawa ake baya? Ai ana bugawa muna gani. Saboda haka duk yaji da wani abu da za a yi na aiki, a yi wa gwamnatocin jihohi, don su ke malkwaɗa kuɗin su zuba a jihunsu, kamar yadda Sani bin Sali ya faɗi.
Ke ma kin yadda haka suke yi?
Kai baka yadda ba?
A'a, dan ni ban taba gani ba ne.
To bari baka misali. A zamanin shugaban ƙasa Buhari, ai ya rattaba hannu a wata doka ta 10 da ake cewa Executive Order 10
Order.
To.
na cewa a ba ƙananan hukumomi kuɗaɗensu daga tushe.
Kuɗaɗen.
Ƙwarai.
Kuma an yi, ana badawa.
Kuma har
To amma sai gwamnonin suka ce, ok, to an yanke mu an bari, bari mu yi maganin su. Sai an kai kuɗin ƙananan hukumomi, sai su kira ciyaman na ƙananan hukumomin, ciyamomin ƙananan hukumomin, su ce
Tunda su suka naɗa su.
Dawo da kuɗin.
an zuba muku kuɗi, eh, to ku ɗauko Ghana must go ɗin kuɗin, ku kawo su gidan gwamnati. Sai a ɗebo kuɗin baki ɗaya.
Eh, to ai dama su suka naɗa su ai.
Ehe, sai a kawo shi gidan gwamnati. Idan aka kawo, sai a ɗibi daidai abin da za su biya albashin ma'aikatansu sai a ba su. In kwalbati suke ginawa ba su gama ba, sai a ɗan ɗora musu na kammala wannan kwalbatin.
To.
Sauran sai a yi wushikit da su.
Hajiya, kin taba gani ne?
Ayo, ban taɓa gani ba, amma ai ina samun labarai ni ma.
To, yan rahoto.
Ehe, saboda haka ba zan ba da rahoton da ba gaskiya ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Inda wanda yake nema ya kushe abin da nake faɗi ya fito ya gaya mun mu jera.
A ci shiru hajiya, a ci shiru hajiya.
A kada a ci shiru. Magana ce ta gaskiya.
Babu tone-tone, babu tone-tone, a barka za cikin gashinta.
Ehe, to ina tabbatar maka da wannan magana na gaskiya, Abdullahi, wallahi wallahi gwamnatin tarayya ta ɗau mataki. Ta kafa hukuma da zai ƙayyade kuɗaɗen abubuwa a kasuwa, kayan masarufi.
Haka.
Ta biya wannan yawan kuɗi na 250,000.
To na uku.
Wallahi ƙasa za ta zauna lafiya.
To alhamdulillah.
Ma'aikaci zai aiki tsakaninsa da Allah.
Eh, to bari
Zai bar gidansa 6 ya tashi ƙarfe 7 ma in an ga dama.
To Ibn Sale, kana bibiyan abubuwan nan da suke kuna, kuma na san kai kana da wasu hanyoyi da kake ganin su ne mafita, musamman ma irin tafiye-tafiyen da kake wasu ƙasashe, kaga yadda suka iya warwa. A nan Najeriya ma akwai gwamnatin da ta bullo da wani shiri na shine kafa ƙungiyoyin gama kai da shagunan gama a cooperatives da ake kira da sauran waɗannan abubuwan.
Kun gani?
Masu kallon mu a wannan gidan talabijin da PMB za su so su ji ka ƙara maimaita waɗannan dalilai a matsayin kana ganin su ne mafita da ma wasu hanyoyin da kake ganin su ne mafita.
Eh, to da farko idan ka lura, dole ne kamar yadda muke bayani ai inda kuɗaɗen suke zuwa. Shine na ce abin da ya kamata su NLC su nema. Wato suna ɓata lokacinsu akan abin da doka ta riga ta ba su shi.
Au,
To amma ƙarin ba zai kai wannan yawan wanda suke nema ba.
su daina wahala, su daina
Eh, ai shi ƙarin ina gaya miki, ko an yi ƙarin ma tsada tana ƙwace shi.
Jiya yau.
Eh, ba wannan ƙari ya kamata su nace a kai ba.
To.
Kaga in aka zo kaman a zamanin Murtala, da a kowace local government akwai shagon gama kai wanda gwamnati
Cooperative.
Cooperative shop
wanda gwamnati take sa kayan alatu, kayan masarufi.
Gwamnoni suke Gwamnoni suke supervising.
Eh, to wannan shago in ka je kullum farashin kayan ƙasa ne da
Haka ne. Eh, ƙasa ne da na kasa na
da na kasuwa.
na kasuwa.
kasa.
Kaga a nan talaka zai da ma'aikaci da shi ma talakan gari zai sami
Eh, zai shi.
Sauƙi.
Wannan a Libya na fara gani zamanin Gaddafi da kuma zamanin Murtala, sai gashi nan an zo an yi shi shi ma a Najeriya. To kaga zai rage wa talaka raɗaɗi. To su ƙungiyar NLC idan su ya rufe. Kaga wato ina jin takaici domin lokacin da shugaba Buhari ya hawo mulki, shi ya kira 'yan ƙwadago ya ce to shi a ganin shi ya kamata a daidaita albashi.
Alabashi wajen allowance shine za a bambanta ko?
Yadda bai kamata a ce a ma'aikatun gwamnati ma albashi daban-daban ake samu ba. Sai suka ce a shi maganan kawai lokacin ƙarin albashi yayi kawai.
Amma ai kai baka ganin gwamnatin tarayya daban da gwamnatin jihohi?
Eh, ai tsarin da muke bi na federaliya dama abin da ya tanada kenan. Bai kamata in za a bi wannan dokar ta federaliya a ce albashi ya zama bai ɗaya tsakanin ma'aikatan gwamnatin tarayya da na gwamnatin jihohi da na ƙananan hukumomi.
Jihohi da ƙananan hukumomi. Har da NNPC da Central Bank?
Wato kwai haka yake in dai za a bi tsari na
Amma sai dai a bambanta wajen allowance kenan?
Gaskiya.
federaliya, abinda ita dokar take yi tana ba da dama ne cewa akwai abin da ake kira mafi ƙarancin albashi wanda duk wanda yake da ma'aikata da suka kai 5 a ƙarƙashinsa a matsayin kamfani, shi ma kaga akwai abubuwan da aka gindaya
Eh. Albashi, eh. Eh. Dokan kenan. Shi ma.
To aka ga wannan ma ba mu taɓi wannan ɓangaren ba na masu ma'aikatun masu zaman kansu.
Eh, kamfanoni masu zaman kansu.
wanda za a zo maganar kiwon lafiya, maganar haraji da abubuwa duk bai ɗaya ake cirewa. To,
Percentage ɗin ɗaya ne. Kashi.
to amma cewa abin da gwamnatin tarayya za ta biya dole gwamnatin jiha ta biya, dole gwamnatin ƙaramar hukuma ta biya, wannan shi ma ba gaskiya ba ne.
To.
Bai dace a yi haka ba kenan.
Saboda in za a bi tsarin federaliya wanda shi ne tsarin da ƙasar take kai. In ka lura a zamanin Babangida ne wanda aka yi mulkin gamin Gambiza a jihohi da ƙananan hukumomi farar hula, a sama ne ake da gwamnatin soja.
Da civilians,
Ai an yi ƙari na albashi. Da aka zo jihohi suka zo su ce Babangida ce a'a ni wannan a matsayina na shugaban ƙasa ƙarin ya shafi ma'aikatan gwamnatin tarayya ne. A nan lokacin aka fito da kowace jiha ta je ta sasanta da nata ma'aikatan a ga me za a iya biya. Gwargwadon kuɗin shigansu, gwargwadon ƙarfin tattalin arzikinsu. To a nan. Saboda haka idan dai da gaske har zuwa watan jiya ne gwamnatin jihar Zamfara sannan ta ce ita za ta tashi daga biyan albashin tun zamanin 'Yar'Adua.
Eh, 18, 18,000 zuwa 30?
A'a, 7,000
To. Oh, da abin da take bayarwa kenan?
da 500. Eh,
Eh ba, eh.
To.
ita ƙarin 18,000 ma ko mafarkinsa ba a yi ba a Zamfara. Sai yanzu ne wannan gwamnan ya ce zai koma kan 30 ɗin.
Kan 30. Saɓi zarce kenan. Ashe ma'aikatan jihar Zamfara su.
To ai an yi ƙari zuwa 18,000 ai ko?
A
Me ya faru da wannan?
Eh, kila ba su yi ba.
zamanin gwamna Almakura ma,
Na jihar Nasarawa?
na jihar Nasarawa, su ba ma albashin ba wai an biya mafi ƙarancin albashi, a'a percent ake biya.
Ba ma 7,000 ɗin ba kenan?
Eh, haka a zamanin gwamna Rauf Aregbesola a Osun State, shi ma percent ake biyan ma'aikata.
Percentage ne. To na abokin ka shi jihar shi ya ake? Jihar Kogi.
Shi bai ma biya.
Shi ba a ma biya ba.
To, shi wannan kawai nasa ya shiga abin da ake kira sai boju-boju,
Bai ma biya.
To.
wasan yara. Haka aka dinga yi.
To.
To saboda haka ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya tsakani da Allah.
To.
Ba na so in dinga magana kamar ni ina magana da yawun gwamnoni.
Eh,
Amma akwai abin da suka faɗa a taron su na makon jiya.
to. To, me suka faɗi?
Cewa kar fa a zo a tilasta su su biya wannan albashin
In aka tila. Eh.
Na 57,000 ɗin?
na 60,000
Da biyu.
Da biyu.
ko da biyu.
Eh.
Suka ce kar a zo yawan ma'aikatan da suke da su i zama
Za su yi tankaɗe da rairaya.
in suka zo zai zama kashi 3 cikin 4 na abin da za a ba su zai tafi a wajen biyan albashi.
Eh. Eh.
Kaga kenan ba za su samu, ba
Babu aikin, babu ta.
Za su samu ayyuka.
za su samu ɗan abin da zai rage na ayyukan raya ƙasa kaɗan ne zai rage musu.
To in ana son gaskiya.
Yanzu haka ma gwamnonin jihohin kudu maso yamma suna taro
Suna wani taro.
To akan albashin.
Kuma taron bai rasa nasaba da wannan batun ba.
akan wannan zancen albashin. A'a, akan ma albashin ne, akan ƙarin albashin ne.
To a alal haƙiƙa maganar nan tana buƙatar a yi taka tsantsan a kanta, a yi nazari.
A yi nazari kar a shiga wani hali.
Domin idan an ce za a yi ɗiban 'ya'yan kaɗanya, yanzu kaman gidan talabijin ɗin nan namu mai zaman kansa zai iya biyan mai gadin shi ko mai shara wannan mafi ƙarancin albashin na
Za a sami A to ai shi yasa ma dokan da ka bayyana ta ce ai kar ka kira shi albashi in ka san ba za ka biya wannan ba.
To ai shi yasa yawwa madalla, saboda ai akwai ma'aikata wato da ake cewa private sector. Daban suke da gwamnatin tarayya, daban suke da gwamnatocin jihohi.
Ai su ma sun shiga wancan 62,000 ɗin.
Saboda me?
A wannan sabuwar dokar, ai duk taron da ake yi ana taro ne da 'yan Manufacturers Association of Nigeria da wato private sector, tare da su ake.
A'a, haku wannan Yawa su sun amince da 62.
Ai shi sa aka ce wa tripartite committee, committee mai gaggwafa uku, da 'yan kwadago
To idan sun to ai su suna samun kuɗi masu yawan gaske.
Ko?
da 'yan
Suna samun kuɗin shiga masu yawa.
A'a.
su 'yan kasuwa da 'yan da gwamnati.
Suna biyan kuɗin wutar lantarki.
A'a, to in dai suna samun kuɗin in su da kansu sun amince za su biya, to mu awa da za mu ce kar su biya. Kenan suna samun kuɗin shiga.
Haka.
Private sector ba su fika kuɗi ba, ba su fi gwamnoni su kuɗi ba.
Haka ne. To bari mu je mu kai na kake ganin mafita, Abraham
Wajen Abraham,
A'a, ni kam kaga
dan majalisar wakilai.
wakilan 'yan jaridu.
eh ni dai a duk wannan maganan da ake ta yi, kaga in akwai wanda ma zan ga laifin shi ba ma kaman gwamnonin duka wannan jihohin.
To.
Saboda na ɗaya suna da abin da ake cewa ghost workers.
To.
Ma'aikatan bago ba,
Yes.
Ma'aikatan bogi
Ma'aikatan bogi wanda sun zo da su saboda siyasa. Dama an so a yi da su aka ƙi su aka ce aka tuttura, eh, aka ce sai aka dinga ba su albashi.
sai aka ƙago musu cewa su riƙa.
An yi a Kaduna. A Kogi har Yahaya Bello ya bar Kogi, wannan ma'aikatan su ake biya albashi.
Na bogi din.
Yes.
To amma yana zirare ne wannan shi yana kuɗin suna kwana ne
Saboda haka ai kamar inda Hajiya ta ce ne, in an ba ma su ƙananan hukumomin sai su koma su karɓe hannunsu.
ƙananan hukumi. To su kuma wannan ghost workers din su kuma.
Su kuma ghost workers ɗin su ake biya saboda su ne 'yan bangan siyasa.
Ok, in an ba su kuɗin akwai abin da za su kai ne?
Su ne za su koma su ba ma wanda suka zaɓa gwamna, suka sa aka zaɓa gwamna.
'yan sai kayi.
Eh, yan sai kayi. Saboda haka a matsalan da muke samu a ƙasar nan, matsalan kawai gwamnoni ne.
Kai. Cakule. To.
Kowa kuma ya sani. Saboda magana ɗaya, in ma dai ana so a bi wannan abun, abu biyu ne za a yi.
Har da ɗan uwanka Atom.
Sosai. To shi ko yaushe ma ya bar gurin? Shi da har ya bar gwamnati wata 6 bai biyan albashi.
18 ɗin ma bai iya biya ba kenan.
18 ɗin ma bai iya biya, kamar ɗan uwan shi ne Yahaya Bello ko ƙanin shi ne.
Babban manyan mutane kenan. Amma kila su nasu ne fa aka ji, kila akwai wasu a ɓoɓɓoye.
Shi Yahaya Bello har ya bar. A'a, to ai su gara su to duba Zamfara. To shi wannan da yake ta mana surutu wanda yake Minister of Defense, ba a lokacin shi ne ake ta wannan tsiyan ba.
Wata walle?
Yawwa.
To.
To amma a yau me yake yi? Ya koma ya zama kaman wani gunki. Maganan gaskiya ɗaya ne, in dai shugaban ƙasa yana son wannan abin a samu a sasantawa, magana ɗaya ne.
A samu sasantawa.
Kamar inda ake yi, na duba inda America take nata biyan wannan albashi. Kamar akwai jihohi wanda ba su da ƙarfin jiha kaza, kowa za a bashi. Eh, wane za ka iya biya kaza ne, menene abin da kake samu? Saboda yawancinsu an ba su wannan daman, an ba su wannan ƙarfin. Abin da kaga za ka iya biyan ma'aikatanka, za ka iya rage ma'aikata, za ka iya ƙara ma'aikata, wannan ya rage naka. Amma ba sa shi dole wai inda gwamnatin tarayya za ta biya haka jihohi za su biya, ko kuma in jiha mai mai wanda suke da matatun mai Suke iya biya.
Suke samun kashi goma sha uku.
Kamar yanzu ai nan gidan muka wani magana, na ce shi Edo Obaseki abin da ya sa yi wannan saurin saboda siyasa ne, kuma ya san zai bar gwamnatin nan da wata 3 masu zuwa zai bar wannan kujerun. Saboda haka zai sa ya saurin cewa ai zai iya biyan 70,000, kawai zai bar wanda ya hau ne da rigima.
Da rigima.
Matsala.
To jama'a, bari mu ɗan je saboda abubuwan namu guda biyu ne yau. Ai ina ga cewa mun ɗan yi ma wannan maulu'i adalci, musamman ma Hajiya da ta yi fata-fata. To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, saboda muhimmancin shi ma maulu'in mu na biyu da za mu tattauna a kai, bari mu dakata da batun kwadagon nan domin kira da Laraba ran da za a yi wannan bikin na cika Democracy Day ko ake cewa ko ba
Cikan shekaru 25 da kafa demokradiyya.
Da shiga, to za a yi shirin Laraba. To kila ma ci gaban mu tattaunawa akan wasu abubuwa da suka jibi, kila a lokacin an samu maslaha, don su ƙungiyar kwadago ranar gobe ne suka bayar ko kwana 7 ne ai suka diba.
Za su ta tarurruka.
To muna Allah sa mu ji alhairi.
Amin.
To masu kallon mu, bari mu dan je mu dan shakata, za mu dawo.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PNB, barkanmu da sake dawowa cikin wannan majalisa ta 'yan jarida, inda muke tattaunawa kan wasu abubuwa da suka shafi ci gaban ƙasar nan a zahiri. A yau ma kaman a wannan karan ma muna tare da 'yar majalisa ta 'yan jarida Madina Dauda ta na Dabo a wannan majalisa ta dattawa. Ina jin ai shi ma Ibn Sale a wannan majalisa taki yake na dattawa.
Ai na gaba gaba ma.
Abraham ne yake majalisar ya wakilai na 'yan jaridu. To barkamu da dawowa. Akwai wani wata matsala da ta daɗe tana ci ma al'umman ƙasar nan tuwo a ƙwarya, shine yadda ƙananan yara suka shiga cikin wani hali na za mu iya cewa karuwanci ma ko kuma wani abu kamar haka. Akwai da abubuwa da yawa wanda suka haddasa wannan. Na san kuma malamai dattawa kuna da hadda ma na wakilan tarayya din na majalisar 'yan jarida suna lura da abubuwan da suke faruwa a gidajen otel-otel a wurare daban-daban, ciki ma har da yankunan karkara. To wannan al'amari ya jawo hankalin ma'aikatar kula da harkokin mata ta tarayya, wanda ke ministan ta ba da umarnin cewa lallai su zai zama doka ne. Ina jin kila ma kila za su iya, za a iya kai ma har gaban majalisa don ma kila ɗauki mataki na kawo ƙarshen sa, yadda za ka ga ƙananan yaran da ba su wuce shekaru 10 zuwa 20 ba su ne suka fi cika gidajen otel-otel. Kuma abin baushi, abin takaici, dattawa ne mazaje yawanci za a gansu tare da ƙananan yaran nan. Ban ce wai samari ba sa yi ba, su ne ma akan gaba samarin, amma akwai dattijan na jaddu ne ake cewa ko wani Wukari ko To za a gansu su ma suna wannan abun.
Tsofaffin na jaddu.
Kuma abin mamaki za ka ce masu ɓata yaran nan su ma suna da 'ya'ya mata a gidajensu da sauransu. Sai ka rasa ina ne abin yake, jahilci ne, rashin tarbiyya ne, me ya kawo, ko rashin sanin haƙƙi ne, ko rashin sanin jahilci ne na addini. Domin addinan nan biyu babu wanda ya yarda da. Na tuna ma ko a lokacin da ake addinin gargajiya akwai wasu ƙabilu waɗanda yake idan yarinya ta yi wani abu
Na alfasha.
Na alfasha, to za wasu masifa sai ta sauka a garin. Imani suka yi wannan kuma Allah ya bas
Ko ta sauka a garin ko ta sauka
a gidan
Saboda haka sai an mata wani wankan tsarki na daban Na irinsu.
yau daban. To gashi yanzu wai da ilimi na boko da na Muhammadiyya da addini na musulunci da kiristanci, wai kuma wai a wannan lokacin ne abubuwan lalacewan suka fi Sai mu rasa yadda abin yake.
A addinin namu a baki ne kawai, Alhaji Abdullahi.
To bari ci gaba, sai ki ci gaba kawai ki dora.
Gaskiya a baki ne. Eh to magana ta gaskiya, ni ina goyon bayan wannan mataki da ma'aikatar mata ta ɗauka na hana otal-otal ba ƙananan yara ɗakunan kwana.
Mm. Mhm.
Ko da sun zo da tsoho ne da gemunsa ke jan ƙasa.
Oh, to kaji kila gyaran da za a yi ma dokan kenan, amma in kika dubi labarin bai ce har da wanda ya kawo ba, a ba su daina ba su ɗaki suna kamawa a matsayin ɗakin da za su kwana.
Mm.
To ai bari ka ji, ai abin da yake faruwa shine labari ne ya kai musu
Ko? Eh,
Mm.
eh,
cewa waɗannan ƙananan yaran su da kansu suke zuwa su biya ɗakin,
Sosai, sosai.
su kama ɗakin a matsayin sun zo kamawa.
Yes.
Sai a ga kamar wata larura ce ta sa suka zo kama ɗaki.
Mm.
eh,
Wannan salula,
Mm.
na ba wannan wayar suna Dujal ko?
eh,
Eh, to kam.
Ehe, to sai ƴar ƙaramar yarinya shekara 16 sai ta ma tsohon nan da gemu ke jan ƙasa waya.
Mm. Eh.
Ina ɗaki mai lamba kaza.
Mm.
hegiya ai.
Da ya zo kawai wucewa zai yi, ya gaisuwa, ya tafi kamar dama ya san inda za shi.
Ya san da yes.
Wato ba sai ya tambayi reception ba.
Ko in ya
Mm.
Tsohon ba
ko ya zo wurin ya gaisa da su, eh na gode muku, sannunku da ƙoƙari kaza, na zo ne zan ga wani baƙo na yana ɗaki kaza.
Mm.
Shikenan.
Sai wuce.
Sai kawai ya shige.
Mm.
Ya tafi ya je ya samu wannan ƴar yarinya ƴar shekara 16.
Kai.
Kila ma jikan shi.
Wasu ma tattaɓa kunnensu ne.
Ayya.
Wa iyaz billah.
Fi sabilillah.
Mm.
Don wannan dai mugun abu ne.
Mm.
Ina tabbatar maka cewa in dai har aka samu wannan abu ya tabbata, wallahi zai rage mana wasu musifin da muke fama da su. Na yadda cewa akwai talauci, akwai yunwa, akwai rashi.
Mm.
Amma kuma akwai rashin tarbiyya.
Amma iyaye su ma sun yi sake da yawa.
Mm. Mm.
Sun yi sake da yawa.
Har aka kai wannan matsayin.
Ai aka kai matsayin da 'ya'yan shekara 16 ma har ta kai ƙarfe 9 ba ta gidanka, kana uba baka nemi 'yarka ba?
Ai ko akwai matsala.
Fi sabilillahi. Ina ta tafi har ƙarfe 9, har ma ta tafi ta je ta kama ɗaki na kwana da wani tsoho nan ya je ya bi ta. Ina goyon bayan wannan doka.
To Hajiya da ke ba mu lokacin ya kila za mu sake dawowa akan wannan al'amari ne.
100% gaskiya. A dole ne a dawo, domin ai ka san akwai wayanda za su ce eh ai ƙungiyoyi masu zaman kansu,
Ibn
Mm.
'yan yaƙi da kare haƙƙin bil'adama.
Mm. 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 Mm.
To
Eh za su ce a'a, akwai matsayin da 'yan mata za su kai da
Mm.
in shekaru kaza.
dole ne su saki jiki in sun kai 18 ko kaza ko mene mene.
Mm.
To 'yar shekara 18 baka aurar da ita ba, amma ta kai ƙarfe 10 bata dawo gidanka ba, baka neme ta ba.
Mm. Baka neme ta ba.
Sani Ibn Sale, kila kai da yake ustazu ne,
Na'am.
Mm.
kila za ka dan mana karkata ta abin da a
A'a me liman.
Mhm.
addini shari'a ta tanadar na irin wannan
Liman.
Mm.
matsalolin da suke dabaibaye al'umma.
Ha.
Kila ma ba mu sani ba, in arbakin kan ci magalba, kila ma ka ce ai masifin ma da ƙasar nan ke ciki saboda wancan lalacewa ne ya taimaka.
Ai yana ciki tabbas ne, domin wasu abubuwan da in ka duba tarihi a cikin littattafan addini za ka ga mutanen baya da ake jin Allah ya kifar da su.
To abin da aka da su saboda irin waɗannan abubuwa.
Wani laifi ɗaya ne, amma yanzu mu a nan Najeriya sai a samu wani duk kaba'irorin guda nawa shi kaɗai ya haɗa su gaba ɗaya.
Mm.
Allah sarkin haƙuri.
Mm.
Saboda Allah.
Mm.
To don haka ne zai yi wuya a ga da kyau in ba a yi wannan gyararrakin ba. To a gaskiyar magana, wannan dokar da ita minista take so a yi, ina da goyon baya.
Yawwa.
Sai dai kullum ita ministan ya kamata ta dinga faɗaɗa bincike.
Ƙwarai kuwa.
Saboda menene? Ai akwai dokokin a zaune
Mm.
To
wanda ake da su, kamar shiga gidan sinima da shiga gidan giya
eh eh
Mhm.
da otel-otel.
Mm.
eh ƙwarai kuwa.
Akwai shekarun da
Akwai dokokin da ake da su a yanzu ma wanda aka haramta wa wasu yawan shekaru bi ta wurin ma ballantana ka shiga.
Mm. Mm. Mm.
Sannan akwai kamar a doka ta ilimi na dokar Education Law of Northern Nigeria. Ita ma ta haramta misali a kusa da makaranta akwai wani yawan
Mita.
Lokaci tsawon lokaci da za a iya
rata,
Mhm.
buɗe
akwai yawan ratan da ba za a buɗe biya falo
Mhm. Mm.
kusa da makarantar ba.
ko hotel kusa da in ka
kusa da makarantun ba.
Makarantar.
duk wayannan dokokin muna da su a ƙasar nan. Ya kamata ita minista ta sa a yi nazari a irin wayannan dokokin da ake da su, sai a zo a tattaro wanda za a yi wa garan bawul, wanda za a mai da su na ƙasa baki ɗaya, sai a kai su gaban majalisu na ƙasa a yi shi yadda za a yi maganin abin da kyau da kyau.
Ba kawai a riƙa abubuwan za a caci haka haka ne.
Amma ba shakka maganar tarbiyya, to ɗaya daga cikin abin zarmewar da ake samu, ya za a yi Kamar ni yanzu mai ritaya, da na yi ritaya wanda kuɗin fansho na bai kai naira 100,000 ba. Na bar aiki bayan na kashe shekara 35, na bar aiki a matakin albashi na 16.
35.
Eh, amma kuma har yanzu pension ka.
Amma fansho na bai kai 100,000 ba.
Ina jin kai ka zaɓi wai za ka mutu kafin ƙarshen shekara 15 ko? To haka tsarin yake. Haka tsarin yake.
To kana ji ko? To a ce
Wai sun kai kinta ta zaka mutum kila zai mutu.
a'a, bari za mu dawo mai wannan sai in ga 'yata ta shigo da Android ko
Mm.
Eh, wanda
ta sa wani
Waya ta miliyan 1
eh
Mm.
leshi ko wani abun nan.
ko ɗan kunne.
Mm.
Alhali fansho na ma da ƙyar nake manage in ciyar da abinci a gida.
Ka san ko akwai magana.
Ka san in ban tambaye ta, ban fatattake ta an
Eh.
Mm.
je an mayar da abun inda aka samo shi ba, ai ko ni ma na zama uban banza.
Eh.
Mm.
Eh, ƙwarai kuwa. To Allah ya hana ka zama uban banza.
To a nan ne inda tarbiyya ta sawarware.
ta lalace.
Allah ya hana ka zuwa.
Wasu fa 'ya'yan iyayen 'ya'yansu mata su suke rufe ƙofar gida.
Eh, su suke ma haka.
Ba wai ita Hajiya tana cewa an dawo ƙarfe 9.
Ba wai mai gida ba. Eh.
A'a, wasu 'ya'yan mata su ne masu rufe ƙofa.
Mm.
Akwai ma wanda suke ajewa a saman window.
Eh,
In yi duk wanda ya fi fara zawa ya buɗe ya shiga. Allah ya kyauta.
haba.
Mm.
Abraham, a gurguje, kila ba za ka wuce minti 1 ba fa.
Mm.
Kaga lokacin yana hararan mu. Me za ka ce kai wannan matsalar? Me ina ne matsalar za ka dube ta?
Eh, wannan matsalan abu ne wanda za mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi.
To,
Saboda abu ne wanda ya fi ƙarfin mutum. Ba yau aka fara wannan muguntan ba.
to,
A nawa mugunta ne.
to. A naka da ka fahimta.
Saboda a nawa, saboda in dai har a kamana zan duba yarinya 18,
Eh. Wanda ka haife ta misali.
eh, ko ƙanuwa da ita, wai har ma in kwana da ita, na roƙi Allah kar ya kawo ranar nan. Saboda haka in na ga ina kaga a misali aikin da muke yi a inda nake aiki, akwai abin da muke kira muna zuwa kama a ce supervisions na gidajen kwana.
Amin. Amin. Gidajen hotel hotel.
To wallahi wani lokaci in ka fita, in ka je ka ga wani tsoho, in ka ga wani tsoho ya fito wai da ɗiyar shi, wai ya zo ya tsaya a reception yana karɓan makulli, sai ka ce wai ina ne, ina za a? Saboda haka abu ya wuce.
Wato rashin tarbiyyar ta wuce misali.
Saboda haka duk wani bai da tarbiyya.
Shi kanshi shi ma bai da tarbiyya.
Saboda haka in ka duba wani yana wannan abu sai ka ce wai shin bai da yara ne?
Bai da mafaɗi ne. Bai kuma da addini ne.
Bai da addini ne? Saboda duka addinin da muke ciki ba addinin da ya yarda da wannan mugun halin.
Yawwa. Haka ne.
Saboda haka ni abin da nake roƙo shine kowa ya koma ma Allah, kowa ya faɗan ma Allah. Wannan abu ne wanda masifa ne.
Haka ne.
Gaskiya.
Masifa ne wanda wallahi in ba fitar da shi ba. Ai ka duba wanda suka baro, mata ne yara biyu suka bar Ghana
Suka zo Najeriya.
Suka zo.
suka zo Najeriya. Wallahi mutumin nan ya ja su har ya kai su Aba. Ashe ba duka hoton da ya nuna masu ashe ƙarya ne.
Kuma dujal ɗin nan ne ta jawo.
Dujal yayi.
Ah, dujal ne mana.
Da ita akan. Ne.
Wallahi har sai da ya kai su ɗakin nan na aka kashe su.
Allah shi kyauta.
Aka gungunta da
To,
Aka gungunta da jikinsu,
jikinsu.
kai.
aka sai da namansu.
To, Abraham, ina ga kamar yadda muka bayyana dai za mu dawo mu ci gaba da wannan maudu'i mai muhimmancin gaske wanda yake Allah ya ba mu iko mu yi, kuma Allah ya sa masu sauraro da masu kallon mu a wannan gidan talabijin na TV na P&B TV su ma su je a shafukanmu da ke cikin yanar gizo, musamman ma shafukan sada da zumunta na P&B, domin ku yi sharhinku, ku faɗa ra'ayinku, kuma ku fada naku shawarwarin ta yadda za a samu nasarar magance waɗannan matsaloli.
In Allah ya ba mu iko.
Da fatan Allah ya sa mu samu nasarar haka daga gare ku. A madadin Madina Dauda na Dabo, 'yar majalisar dattawa na 'yan jarida, da shi ma kin ce shi ma Ibn Sale, Sani Ibn Sale, shi ma yana cikin majalisar ki ta 'yan jarida, amma na
'Yar majalisar 'yan jarida. Eh, Ibn Sale. Eh, shine, eh, shine, eh. Kai ne president. Shine deputy president na majalisar 'yan jarida.
to da kuma Abraham Onaji, kai kuma
Kai ne, eh.
to Allah ya sa wannan gaba za mu dawo mu dan ci gaba da tattaunawa, saboda mun fahimci cewa waɗannan al'amura ne da suke da muhimmancin gaske kuma suke buƙatar lallai a ci gaba da tattaunawa da su ko kila a samu mafita. A madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu, waɗannan 'yan majalisu a cikin majalisar 'yan jarida da kuma hukumar gidan talabijin na P&B da ta ba mu dama muka gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci, ni Abdullahi Umar Kwarba ke cewar sai wani jikon.